Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yan uwa masu bibiyan mu, masu kallon mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatu Alqur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh Annafi min tariq Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu ta ɓangaren tajwidinsu da kuma a bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma daga bakin aramma Baba Gana Ibrahim da riwaya ta Warshe Annafi min tariq Lazraq. Na'am, alladhina sabaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يوفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها ليقولن الله. فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wannan ita ce riwaya ta Warshi Annafi min tariq Lazraq wadda muka saurara daga bakin aramma Baba Gana Ibrahim. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin aramma Abdallah Mujahid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdallah Mujahid. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan aya tana da alaka da ayar da ta gabata wadda muka yi tsokaci a kanta shirin da ya gabata, inda Allah ke cewa ni'ma ajrul amilin, tun daga farkon walladhina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ni'ma ajrul amilin. Wato waɗanda suka yi ayyuka masu kyawu, suka yi imani, suka yi ayyuka masu kyawu, da Allah ke cewa za mu masu tanadin gidaje mazauna wanda za su zauna a cikinsu, gidaje manya waɗanda suke benaye wanda an yi su ne da zinari da azurfa, a cikinsu akwai dukan wasu kayan alatu na ado, wanda wannan shine sakamakon 'yan aljanna. Muna roƙo Allah ya azurta mu da samun aljanna. Wanda ƙoramu suna gudana ƙarƙashin waɗannan gidajen. Allah ke cewa madalla da ladan masu ayyuka. Shi yasa a lokacin muka yi isharan cewa abin da ake so kowane mutum musulmi ya dage damtse a kai shine aikata ayyuka na alkhairi masu kyawu, ba wai yawan surutu ba. Allah ya ci gaba da bayanin su dai daga cikin siffofinsu su ne masu haƙuri, alladhina sabaru, suka yi haƙuri a nan duniya wajen aikata ayyuka na ƙwarai, suka yi mujahada, suka yi jihadi da suka yaƙi shaiɗan. Tunda ayyukan ƙwarai lalle sai mutum ya yaƙi shaiɗan. Ko sallah kawai Allah cewa yayi a kanta wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. To kaga ballantana sauran ayyuka kuma manya-manya na ibadu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijin suke tawakkali, kyakkyawan tawakkali. Wa ka'ayyin min dabba, da dama daga cikin halittu wanda suke doron duniya, la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum. Zaka ga wasu daga ciki ba sa iya ɗaukan arzikinsu, suna tarawa suna ajiyewa, amma zaka ga kuma Allah yana azurta su, bayan azurta su wa iyyakum, kuma ya azurta ku. A misali yanzu tsuntsaye da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayanin halayensu kamar yadda hadithi ya zo cikin sunan at-Tirmidhi da sunan Ibn Majah da Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala alal jami'. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa da a ce za ku yi tawakkali, kyakkyawan tawakkali yanda tsuntsu yake yi, ya da ya azurta ku yanda yake azurta tsuntsu. Wato za ka ga tsuntsu ya fita da sassafe neman abinci, bai da komai a cikinsa, fayau, yana cikin yunwa, amma kafin ya dawo da yamma za ka ga ya dawo cikinsa a ƙoshe, wanda shi baya tanadin abinci, baya ajiye abinci. To kaga wannan yake nuna mana kyakkyawan tawakkali, rataye zuciya ga Allah subhanahu wata'ala. Menene tsuntsu ya siffanta da shi? Tsuntsaye sun siffanta da sifa biyu ne. Na farko, sun rataye zukatarsu ga Allah subhanahu wata'ala, wato tawakkali, sun san da yadda Allah ba zai hana su abin da za su ci a yini ba. Na biyu kuma suna nema. To saboda haka yanzu mutum ba zai ce zai tawakkali ya kwanta kan gado ba, ya ce ai yayi tawakkali, ai ko akan gado yake, in dai arzikinsa ne zai zo masa yana bacci yana kwance. Wannan shirme ne, wannan ba a kiransa tawakkali, sai dai a kira shi tawakkul. Ina fata ana tare da ni. To a yi tawakkali, sannan baya ka a yi aiki a nema. Ina fata an gane. To idan mutum zai yi kyakkyawan tawakkali din, Annabi yake cewa taghdu khimasan wa taruhu bitanan. To kowane mutum ana son ya sifanta da wannan sifa, amma kuma ya dinga nema yana miƙa al'amuransa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in sa'altahum wa huwa as-sami'ul alim, kuma Allah shine mai ji kuma al-alim masani. Wala in sa'altahum, idan aka tambaye su kafirai, man khalaqa as-samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasa ko ƙasai, wasakhkhara ash-shamsa wal qamara, ya hore rana da wata suna tafiya, wato kowane lokaci su fito su fada da sauransu, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Fa anna yufakun, idan suna tabbatar da tauhidi na rububiyya, to fa anna yufakun, dan me ake juya su daga tabbatar da tauhidi na uluhiyya?
To kun ga wannan tauhidin tun lokacin kafirai sun kasance suna tabbatar da shi. Shi yasa daga cikin maganganun kafiran Maka Qurayshawa, labbai a wajen talbiya, labbaika la sharika lak, labbaika la sharika illa sharikan laka huwa laka tamlikuhu anta wa ma malak. To kun ga sun kasance a ɓangaren tauhidin rububiyya suna tabbatar, amma uluhiyya nan ne matsalan take. To shi yasa wannan kuma bai sa sun zama musulmai ba. Dole sai sun miƙa wuya ga dukkan tauhidan nan guda uku. Sannan Allah yake cewa Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah. Allah shi yake shimfiɗa arziki a bayansa ga wanda ya so, sai ya buɗa masa a ga kuɗi menene suna ta shigowa ta ko'ina, har a dinga mamaki ma a ce kai ko dai wannan yana wasu abubuwa ne marasa kyau. Idan Allah ya buɗa wa mutane a wannan zamani saboda a rashin kyawun zukatan mutane, hassada da sauransu, ana ganin buɗi suna zuwa arziki ko ina, sai a ce kai wannan ɗan kidnapping ne ko ɗan saran kai ne, ɗan masu cire kawunan mutane ne. Kuma ba haka ba ne. Allahu ya basutu rizqa liman yasha. Allah yana azurta wanda ya so a duk lokacin da ya so. A cikin dare ɗaya mutum zai iya zama babban mai arziki wanda har ya mutu ba zai iya cinye arzikinsa ba. Haka cikin dare ɗaya mai babban arziki mai tarin dukiya zai iya zama talaka. Shine wa yaqdir, yana ƙuntata ma wanda ya so kuma daga bayinsa. Inna Allah bi kulli shay'in alim, ay alimun bi kulli shay. Allah masani ne akan dukan komai. Haka kuma wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mawtiha la yaqulunna Allah. Wannan ayan za mu karasa bayanin ta insha Allah ta'ala bayan hutu na rabin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu bibiyan mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci mun tuke ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah inna Allah bi kulli shay'in alim. Muka ce za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mawtiha la yaqulunna Allah. Wato idan aka tambayi kafirai ko mushrikai wane ne ya halitta yake saukar da ruwa daga sama, kuma fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, kuma yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Mutuwarta shine bayan ta bushe ta yi fari. Allah subhanahu wataala kaga ya rayar da ƙasa, tsirrai sun fito, dukkan nau'ukan tsirrai, su dabino ne, masara, wake, gyaɗa, menene, gero, kaga duka sun fito ta ko'ina. Shine rayar da ƙasa kenan bayan mutuwarta. La yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Kun ga wato mu ba mu da matsala da kafirai da mushrikai na tun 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 wajen ɓangaren tauhidin rububiyya, amma inda muke da matsala da su tauhidul uluhiyya da su al-asma was sifat. Walilhamdulillah, ka ce godiya ya tabbata ga Allah, tunda har sun san Allah ne ya halicci waɗannan kuma yake da ikon da saukar da ruwa daga sama. Bal aktharuhum la ya'qiluna, amma da dama daga ciki ba su da hankali. Inda suna da hankali, wanda yayi wannan to ai shi ya fi cancanta a bauta masa. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Ɓangaren ma'anonin abin da ya shafi hukunce-hukuncen tajwidin su da bambancin riwayoyin guda biyu ga su kamar haka. Da Allah yake cewa alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Dabba a nan wannan maddan ana kiransa almaddul lazim alkalamiyul muthaqqal. Ana kiransa alkalami saboda ya zo a kalima ne, saɓanin alharfi shi yana zuwa a haruffa ne. Sannan ana kiransa muthaqqal saboda an samu shadda wadda ta zo bayan harafin madda. Saboda haka wannan harfi mai shadda wanda an shigar da ba'un ɗorarriya a cikin ba'un ƴar uwanta mai wasali. To saboda haka wannan ba'un ɗin mai sukun sai gabaninta kuma aka samu wato harafi na madda. To shi yasa ya zama na maddul lazim alkalamiyul musaqqal. An kira sa lazim saboda dole sai an tashi haraka shida. Haka ya suratul Fatiha, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ga duk mai karatu ana so ya ja waladdallin yanda na ja shi haraka shida. Sannan lamun ɗin kuma ya tabbatar da shadda. Daga cikin kurakuran da mutane suke wajen karanta suratul Fatiha sai ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Baya jan madda. Wannan kuskure ne. To sai mutum ya ja madda ya kai haraka shida, wato sakan shida, ya ja ta da tsawo kamar sakan na agogo shida ko kuma kamun hannu shida. Wala dallin ya ƙirga. Sannan lamun ɗin mutum ba zai ce wala dallin ba, sai ya tabbatar da shaddar lamun. Wala dallin, wannan lamun sai ya tabbatar da shadda ɗinta. Wannan yana da muhimmanci sosai. Kuma kun ga wanda bai iya karatun Fatiha sosai ba yana da matsala a sallarsa. Balma wanda bai zuwa da Fatiha cikakkiya a ai bai da sallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cikin Sahihul Bukhari da dai sauransu: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, wa fi riwayatin fa salatuhu khidajun khidajun, yani naqisatun naqisatun, wato sallan sa ragaggiya ce, ragaggiya ne. Wa huwa sami'ul alim. Ana son makarantar Alqur'ani duk inda kalmar huwa ta zo ya tabbatar da damman. Wa huwa, wa huwa, kada ya ce wa huwa sami'u kamar yana rashin lafiya. An gane? Wa huwa, wa hu. Wannan ka'ida ana kiransa tahqiqul harakat. Kowane harafi mai damma baya cika sai da dammu shafataina. Hu, bu, tu, su, dole sai mutum ya yi dammu shafataini. Mai kasra kuma sai mutum ya shimfiɗa harshensa sosai. Salih wajen karatu, mutum ba zai ce auqama salih, ya ce salih ya yi malama mai yamala. Salih dole sai ya yi mai ya tabbatar da kasra. Haka mai fata sai ya yi mai ya tabbatar da fata. Shine mawallafin littafin tajwidi yake cewa a kullu madmumin falan yatimma illa bi dammi shafataini damma wa dhun khifadin bin khifadin lil fami wa hakadha maftuhu bil fatha yatimmu ifham. Ina fata an gane. Wa huwa as-sami'ul alim. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard warshu wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Allah, wannan warshi yana karanta fa anna yufakun, yana ibdali a nan, haka yana yamala karama fa anna. Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa min ibadihi wa yaqdiru la. Wannan hukunce hukuncen duka mun yi bayanin su shirye-shiryen da suka gabata. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Warshi wannan maddul lin al-mahmus yana da haraka huɗu ne, wato yana jan madda duk inda kalmar shay ta zo a cikin Alqur'ani, dole mutum zai ja ta haraka huɗu. Inna Allah bi kulli shay'in alim, ko ya ja ta haraka shida. Amma Hafsu wato haraka biyu kawai yake janta. Wannan madda ana kiranta almaddul lin almahmuz, wato mai hamza. Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha. Warshi yana karanta fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, la yaqulunna Allah, qul alhamdulillah bal aktharuhum. Warshi yana da an-naql a nan, bal aktharuhum. Mun faɗi sharuɗan naql guda uku, wato a samu harafi da ɗauri ƙarshen kalma kuma sahihi. Shi yasa nan yake cewa bal aktharuhum la ya'qilun. Wannan kaɗan kenan daga cikin hukunce-hukuncen waɗannan ayoyi ta ɓangaren tajwidin su da kuma a bambance-bambancen da ke tsakanin riwaya ta Hafsu min tariqi Shatibiyya da Warshu min tariqi Lazraq. A shirin da ya gabata mun ɗauko magana akan babi mai muhimmanci a Alƙur'ani mai girma, wato al-maqtu da al-mawsul, wanda Ibn al-Jazari ya ishara wa arif al-maqtu'in mawsulin wa ta fi mushaf fil mushaf al-imami. Wannan shi yafi dace a karanta baitin fil mushaf al-imami, sai ya zama na sifa da mawsuf, ita yanda wannan hukuncin da muke bayani ya game dukkan ƙur'anan da Uthman bin Affan ya tura su guda bakwai, su suka aka fi rinjaye, wanda ya tura su ƙasashe da dama, ya bar ɗaya a Madinatul Munawwara, ɗaya a Makka, ya tura ɗaya a su a Sham, ɗaya Iraki, ɗaya kuma a Yaman, da dai sauransu wurare guda bakwai. Masahib ɗin guda bakwai ne, wasu malamai sun ce biyar, wasu sun ce tara. Wannan duka su al-Imam Suyuti a cikin al-Itqan da al-Zarkashi a cikin al-Burhan fi ulumil Qur'an, da dai wanda suka zo ma'asirai ire-iren su Manna'ul Qattan, duka sun yi ishara wannan khilafat din tun daga wanda suka zo mutaqaddimunan ma kafin su Az-Zarkashi din. To amma dai zance mafi inganci hadda haka Abu Amr Dani a littafin sana ilmin rasmi duka Ya yi tatsarruki ga wannan mas'ala. Masahib ɗin guda bakwai ne. To saboda haka waɗannan kalmomi da muka fara bayani a kansu akan Allah, wadda ta zo guda 10 a cikin Alƙur'ani wanda aka yi ittifaki a kansu. An rababbiya da la, kamar nan kenan. An kun ga rababbiya ne, lamun an a wajen rubutu an raba ta da mai da lamun. Muka ce idan mutum halin jarabawa ko kuma in numfashinsa ya yanke, yana halasta ya tsaya a an, wa zannu an, ko kuma ala Allah. Amma idan ba a halin jarabawa ba ne ko kuma numfashinsa ya yanke, to ba a so ma ya tsaya gaba ki, an fi son ya haɗa ayar. Amma a wannan Allah wadda take mausula, an haɗa an ɗin an shigar da ita a Allah, kamar wadda ta zo cikin Suratu Hud aya ta 2, Allah ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Ko da numfashin mutum ya yanke a wannan ayan ko kuma halin jarabawa, ba zai tsaya a kan nunun ba, saboda nunun ɗan a rubutu da aka yi an shigar da ita a cikin lamu. To saboda haka wanda suka zo a rubutu Allah, wanda an ɗin aka rabe ta a rubutu a kan lamun, guda 10 ne cikin Alƙur'ani. Ga guda shida za mu ambace su da sauri. Guda 11 ne, amma ta 11 ita ce wadda ta zo cikin Suratul Anbiya, kamar yadda muka yi bayani, wanda an yi saɓani wajen rubutunta. Wasu suna rubuta ta a sade, wato da idgami, wasu kuma suna rubuta ta kaman wannan. To saboda haka ita ce ta 11, amma dai zance mafi inganci ta Suratul Anbiya ɗin ita ma kamar wannan ne. Sai kasance muna da Allah wanda aka rubuta su maqtu'ai, wato an daban la daban, guda nawa a cikin Alƙur'ani? 11 kenan da Suratul Anbiya, wanda shine zance mafi inganci. To za mu ambato waɗannan da sauri. Na farko, wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilai, cikin Suratul Tauba aya ta 118. Allah malja'a, Allah a wajen karatu haka za a karanta Allah, ina fata an gane, wato za a shigar da nunun cikin lamun Allah, amma a wajen rubutu ana rabe su. Sai dai in numfashi yanke ko halin jarabawa, mutum zai iya tsaya a kan nan ko a kan nan, ina fata wade. Na biyu, wa Allah ilaha illa huwa fa hal antum muslimun, aya ta 14 a cikin Surat Hud. Kun ga an daban a rubutu, la daban. In numfashi ya yanke ko a halin jarabawa, ƙari'i makaranci Alƙur'ani zai iya tsaya a nan ko a wannan. Na uku, wannan ita ce ta Suratul Anbiya'i wanda aka yi saɓani a kanta. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, aya ta 87. Sai ta huɗu kenan, Allah ta'budu shaitan alam a'hada ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan. Allah ana a rubutu, an daban la daban. Mun samu nawa kenan? Na huɗu ko? Na biyar shine Allah ta'budu illa Allah, wanda ta zo cikin Suratu Hud, ita ma aya ta 26. Wala qad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, inni akhafu alaikum azaba yawmin alim. Wannan Allah ta'budu ta aya ta 26 rababbiya ce, an daban la daban. Sai na shida shine Allah yushrikna billahi shay'an. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznin. Wannan Allah ɗin ita ma rababbiya ce cikin Suratul Mumtahana ko Mumtahina, duka ana faɗa. Idan aka ce Mumtahana, ita ce suran, wato ita wannan matan da aka mata jarabawa. Mumtahina kuma ita suran kenan wadda ta ƙunshi matayen da bayanin matayen da aka masu jaraba. Shine bambancin Mumtahina da Mumtahana. Sai na bakwai, Allah tushrik bi shay'an, wanda ta zo cikin Suratu Ibrahim aya ta 26. Wa'adhib fi nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin wa idh bawwa'na li Ibrahim makan al baiti alla tushrik bi shay'a. Wannan ita ce ta bakwai. Sauran guda uku insha Allah ta'ala shiri na gaba za mu ƙarasa bayanin su. Waɗannan gaba ɗayan su guda bakwai wajen karatunsu.
Da wajen rubutunsu wato ana rabe nunu, amma wajen karatu ana shigar da me nunun ɗin cikin lamu. Amma in numfashi ya yanke ko wajen jarabawa, kamar yadda muka yi bayani, yana halasta a tsaya akan nunun ko a tsaya akan lamun. Amma Allah wadda ta zo a aya ta biyu cikin Suratu Hud da ire-irenta wanda aka rubuta su da wannan sifa kamar yadda ake gani, su ko da jarabawa za ka yi ma ɗalibi ba zai tsaya akan an ba, sai dai ya tsaya akan Allah, kuma haka ko numfashi ya yanke. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓe gare shi abin da muka yi kuskure. Muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.